رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Amma ba da yan uwa musulmi, ina maku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muna marhabin lale da sake saduwa da ku a wannan safiya ta 23 ga watan Ramadan. A darasin da ya gabata mun yi bayani dangane da Lailatul Qadri, mun karanta Suratul Qadri. To mun yi bayani a taƙaice. To sannan mun faro bayani dangane da inda ake samun daren Lailatul Qadri. To mun faro bayani kenan sai lokaci ya muna halin nasa. Wato hadisai sun zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da bayani a wace rana ce ake samun daren Lailatul Qadri. Hadisai ingantattu abinda suka nuna shine akwai hadisin da ya nuna cewa daren Lailatul Qadri ana samun shi ne a daren 21. Daren 21. Wani hadisi kuma sai ya nuna cewa daren 23. Wani kuma ya nuna cewa daren 25. Sai hadisai masu yawan da suka nuna cewa daren 27, wasu kuma daren 29. To kun ga a taƙaice Lailatul Qadri imma a same shi daren 21 ko daren 23 ko da 5 ko da 7 ko da 9, ma'ana cikin mara dai ake samu sa. To domin kada mu yi ƙasa a gwiwa wajen ibada, sai aka ɓoye mana su, aka ɓoye mana sanin haƙiƙanin wannan dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam a riwayan Buhari daga Nana Aisha ga abin da yake faɗa, ce taharrau Lailatul Qadri fil witri min al-ashr al-awakhir min Ramadan. Ma'ana ku nemi daren Lailatul Qadri a cikin mara na 10 na ƙarshe. Ma'ana kamar yadda na yi bayani 21 da 3 da 5 da 7 da 9. A wa'annan wurare ya kamata ku nemi daren Lailatul Qadri. To sannan har wa yau hadisin Buhari wanda Abdullahi dan Abbas ya ruwaito ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal iltamisuha fil ashr al awakhir min Ramadan Lailatul Qadri fi tasi'atin tabqa fi sabi'atin tabqa fi khamisatin tabqa. Ku nemi daren Lailatul Qadri a cikin 10 na ƙarshe, ma'ana ya rage 9 ko 7 ko 5, ma'ana ya rage 9 ko 7 ko 5, a cikin wa'annan daruruwa ne za ku nemi Lailatul Qadri. Har wa yau kuma a cikin hadisin Buhari da Muslim wanda Abdullahi dan Umar ya rawaito, ya ce lallai wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam an nuna masu dare, sai mafarki an nuna masu daren Lailatul Qadri a cikin bacci ya dace da 7 na ƙarshe. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ara ru'yakum qad tawata'at fi sab'il awakhir faman kana mutaharriyaha falyataharraha fi sab'il awakhir. Ina gani ma'ana mafarkinku duk ya dace, duk mafarke-mafarkin da kuka yi duk sun haɗu akan 7 na ƙarshe. Saboda haka wanda zai nemi daren Lailatul Qadr ya neme shi a 7 na ƙarshe. To wannan ma'ana kamar 27 na ƙarshe Na'am, ma'ana bakwai na ƙarshe tun daga 23 kenan, 23 har zuwa ƙarshen wata, tun daga 23 har zuwa ƙarshen wata. 'Yan uwa musulmi, dukkanin waɗannan hadisai ingantattu ne. To amma ga wani hadisi wanda zai taƙaita mana, wanda Imam Bukhari ya rawaito daga Ubada bin Samit, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito wata rana, kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam li yukhbirana bi lailatul qadri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hito domin ya ba mu labarin lailatul qadri. Saboda haka fatalaha rajulani min almuslimin, sai ya ko da ya shigo masallaci sai ya tarar da mutane biyu daga cikin sahabbai suna fada, suna zage-zage. Sai Annabi ce kharajtu li ukhbirakum bi lailatul qadr, na fito ne domin in baku labarin daren lailatul qadri. Saboda haka fatalaha fulanun wa fulanun farufi'at, saboda shi wane da wane da sun yi jayayya suna faɗa, don haka sai aka ɗauke bin wannan sani, aka mantar da ni. Saboda haka wasa an yakuna khairan lakum, na fata wannan ya zama alheri ne a gare ku. Faltamisuha fi tasi'a was-sabi'a wal khamisa, ma'ana ku neme shi, ku nemi wannan dare a 9, 7, 5, ma'ana daren 29 ko kuma ya rage 9 kamar daren 21, 23, 25 kuma 27. Wato ku neme shi a wa'annan daruruwa. To kun ga a taƙaice Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari a cikin wannan hadisi cewa an ɗauke mashi sanin hakikanin wannan rana, an mantar da shi, amma sai ce yana fatar wannan ya zama alheri ne a gare mu. Babu shakka ɓoye wannan dare a cikin goma na ƙarshe saboda me? Sai malamai suka ce liyajtahidal mu'minuna al-ubbadul qanitun, domin bayan Allah mu'minai masu yawan ibada su yi ƙoƙari yawaita yin ibada a goman nan gaba ɗaya. Domin da za a ayyana mana a ce haƙiƙanin wannan dare gashi nan dare ne guda ɗaya tilo, to shi kenan sai kowa je ta bacci, sai wannan dare kawai za mu tashi mun ibada. To sai aka ce a'a, wannan dare yana nan a cikin goman nan na ƙarshe kenan, domin a zaburar da mu ga mu yawaita ayyuka na ibada, mu yawaita neman wannan dare domin mu ƙara kyautata alaƙanmu da Ubangijinmu, mu kyautata ibada. Musulmai su yi ƙoƙarin su kasance suna masu ƙauna da fatar samun rahaman Ubangiji, kada su yanke ƙauna tun daga farkon wannan dare, daren 21 har zuwa ƙarshen azumi. 'Yan uwa musulmi, kamar yadda na yi bayani, hadisan suna da yawa kuma dukkaninsu ingantacce ne. Idan ka ɗauki wannan hadisi na ƙarshe duk ya wadatar da mu. Daren nan yana nan a cikin goma na ƙarshe, imma 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29. A wa'annan wurare ne ake samun wannan dare. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shiga ittikafi a goma na ƙarshe. Kun ga duk inda daren nan yake mutum zai dace da shi. Don haka ake son musulmi su yi ƙoƙari su raya goma na ƙarshe da ibada. A yi ƙoƙarin raya goma na ƙarshe da ibada, yawaita karatun Alkur'ani, ga sallan tahajjudi, a tahi cikin dare bayan Allah, a yi ƙoƙari ga wannan ibada, yawaita karatun Alkur'ani, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sannan da sauran ayyuka kamar kyauta da sadaka. Don haka wasu bayan Allah a cikin ƙasashen musulmi za ka ga wasu masu hannu da shuni, zakkansu ma sun tanade ta sai cikin wannan dare, musamman daren 27 da yake mafi yawan hadisai sun nuna 27. Sai ga masu kuɗi a wannan dare suke ƙoƙarin fitar da zakka da yin sadaka cikin wannan dare. Sai ga bayan Allah suna yawaita yin saboda me? Domin kwaɗayin a lillinka masu lada, tunda Allah ya ce lailatul qadri khairun min alfi shahr. Kenan ladan zakkan nan da zaka basuwa ko sadakan nan da kai, za a lillinka maka shi har fiye da wata 1000. Shine muka ce ibadan shekara 83 da wata 4. Yan uwa musulmi, shi wannan alheri ne, yawaita ayyuka a cikin dare mai daraja, yawaita ayyuka, a yi ƙoƙari, domin idan ka dace da wannan dare ka rabauta. Nana Aisha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan na dace da wannan dare menene zan faɗa? Sai ya wuce da ita, sai ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai mai rangwame ne, kai mai yafiya ne, kana son rangwame, ka yafe min. Abinda ake son ka yawaita faɗa kenan, ka yi addu'a, ka roƙi alheran duniya da lahira ga kanka, ga iyalanka, ga 'yan uwanka, ga al'umma gaba ɗaya, ga ƙasarku. Ka roƙa mata zaman lafiya, ka roƙa mata tabbatar arziki. 'Yan uwa musulmi, mu yawaita ibada da yin addu'a, mu roƙa ma 'yan uwan musulmi da suke cikin wani bala'in yaƙi ko suna cikin ƙunci. Duk inda musulmi yake, ya yi ƙoƙari da yin ibada a cikin waɗannan daruruwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da musulmi ga yin kyawawan ayyuka a cikin wannan dare, domin kamar yadda Allah ya ba da bayani cewa salamun hiya hatta matla'il fajr, wato wannan dare aminci ne, ga mala'iku sun sassauko suna zagayawa a ko'ina na tare da mu'minai wajen ibada. Don haka aminci ne. Wasu malamai suka ce salamun, a'a, mala'iku ne suke yi wa musulmai sallama har zuwa bullowa alfijiri, sai su koma zuwa ga ubangijinsu. Za mu dasa aya a nan, sai wani jikon kenan idan Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana lokacin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.